والحزن يعصرني.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina shan giya saboda ya fahimci illarta. To daga ciki wanda yake nuna tabbatuwar tubanka shine ka kalli abin da kake aikata ka ga muninsa. Me zai da abu kaza? Menene amfanin shan giya? Menene amfanin shaye-shaye? Menene amfanin wiwi? Menene amfanin taba? Kana ganin me shirme ne wannan. Menene amfanin bin karuwan banza ana zinace zinace da su? Wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Saboda Allah jama'a, duk abin da aka jagwalgwala shi aka baka shi ka ci, a wulaƙanta ka. Duk wanda zai bi karuwan banza ko macen banza yana neman ta ya kwana da ita, to bai da bambanci da mutumin da aka jagwalgwala abinci, jagwalgwalan yara ba a baka ka kurbe. Wala bai da bambanci da wannan. Shi yasa wani mawaki ke cewa iza waqa'a zibabu ala ta'amin rafa'atu yadayya wa nafsi tashtahihi. Yace idan kuda ya fara cikin abinci ko komai kyan abincin, nakan cire hannuna kuma raina na son abinci. Wato buga misali ya da kuda akan matan banza. Saboda me? Yanzu misali kaman zaki ne, zaki fa duk wanda ya san kare ya sa baki a ciki ko ba zai sha ruwan ba. Haka zaki yake. Duk wanda ya san kare ya yi lallage cikinsa ba shi ba ruwa har abada. Saboda yana ganin ma kaskanci ne ya sa baki ya sha ruwan da kare ya sha, raguwar kare. To ya za ka samu wani raguwar yan iska wai kana bibiya kasamai da su ba wanda ba su san ciwon kansu ba. Ga matar ka wanda aka halatta ba, kai kadai, kai kadai ne da ita, kai kadai ne, ba wanda ya isa ya zo, kai kadai ne. Amma wancan wance ya zo, wance ya zo, wance ya zo, kun zama karnuka. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata jama'a su riƙa lura da shi. Malai ce ai bil iqla'i anil ma'asiyati shine mutum ya cira ta daga sabo, sawa'an kanat min al kaba'ir aw min as sagair. Wannan saban daga babban zunubi ne ko ƙarami, ka cire kanka daga gare shi, ba ruwanka da shi. Wal aslu, abin da yake na asali shine an yakuna tarku zambu, shine ya zama to barin zunubi kad jara bi iradati hurra, wato ya tafiyar da ita, ma'ana jara tana tafiya ne bi iradatil hurra, da nufin cewa zaka samu makanka yanci. Yanzu wancan cikin bala'in da kake ciki na zunubi, kana cikin kangin bauta ne, ko ba haka ba? Saboda duk mutumin da ya zama to yana sabon Allah kayan da nayin, to baya cikin kwanciyar hankali. Kayan da nayin baya cikin kwanciyar hankali. Yanzu mai zina kullum tunanin shi ya zai yi ƙara kanshi daga HIV, ko ba haka ba ne? Ya zai yanzu abin ma an ci gaba ba. Duk mutumin da ya sa zinace zinace a gabansa, to yanzu har abubuwa na test ɗin HIV suke yawa da shi a aljihu. Duk mace za su kwana da ita sai sun mata test, suna ta HIV ko babu. Sai ka ce wani jama'a, kaga yanzu yana cikin mai tashin hankali da bala'i. Suna nan za su sai kwaroron roba condom, shikenan su yi ta amfani da shi ba dan ko ba. Amma mata shi zai mata haka? Ai ba zai yi ba, haka ne shi kwanci. Saboda haka wannan shine jama'a abin da jama'a ya kamata su riƙa ganewa. To shine sannan yake cewa wa illa, in ko ba haka ba, lam tatta'tabir tauba, to wallahi ba za a ɗauki tuban ka tuba ba idan baka cika sharaɗin nan guda uku ba. Idza kana bi tariqil qahari, idan tuban ka ya zanta hanyar cin ƙarfin ka ne aka yi ka tuba sai da ka juya, wannan ba tuba ba ne. Duk ran da kuka samu dama aka baka za ka yi kenan, ko ba ka ba? Wanda aka ci ƙarfin sa aka hana shi yin abu, to duk da aka bar shi aka samu dama, ya samu dama zai koma, ba tuba ba ne wannan. Sannan au awil ajazi, ko kuma hanyar gajiyawa, yana son zina ne yanzu, to amma kuma yanzu bai da ƙarfin zina, yanzu ya yi weak yanzu. Kenan duk ran da ƙarfin ya dawo shi zai bi. Wa ya zubi billahi. Ajas ko bai da kuɗi da zai je kwanta da matar banza, duk ran da ya samu zai bi. Kaga yanzu ne da ya ki zuwa dan babu kuɗin ne.
بذل الدماء. قف يا زماني ساعة واذكر زمان الأقوياء كم جلجل.